Don muhasaba ya kamata mu yi kanmu, mu auna aikinmu. Kamar yadda Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Wazanu a'malakum qabla an tuzana lakum. Ku auna aikinku kafin a zo a auna muku. To wannan gaɓar abu ne wanda yake mai kyau. To shi watan Musulunci ya ƙare daga Zulhijja, kuma ya fara daga Muharram. Ma'ana farkon watan Musulunci shine Muharram, na ƙarshensa kuma ne shine ne Zulhijja. To ya kamata sai mutum ya yi awo. Kullum rayuwar ɗan adam tana ƙarewa, sai ka yi awo ka gani da abin da ya shige na waccan shekarar da wannan da za mu shiga in Allah ya nuna mana. Me ka gudanar na ayyukan ɗa'a, me kuma kai sakaci da shi, kuma ya za a yi ka gyara? Domin ita wannan duniyar kamar baƙunta muka zo. Manzon Allah wataran ya gaya Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi ɗan Umar Allah yake cewa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi riƙo da ni da kafaɗa ta. Faƙala, ya ce da ni, manzo Allah ya ce da shi: "Kun fi duniya ka annaka garib." Ka kasance a duniya kamar baƙunta ka zo, kamar baƙo ne. Au abirus sabil, ko ka zo shige wata hanya ne. Wanda ya zo zai shige hanya ta kawo shi, to kaga waye sani me zai yi? Kawai ƙoƙari yake ya shige ya je inda za shi. To haka ake so ka kasance a duniya. Wa kana Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance ya ƙulu, yana cewa: "Idza asbahta, in ka wayi gari, fala tantazir masa, kar ka rinƙa sa ran ma za ka kai yammaci. Wa idza amsayta, in ka kai yammaci, fala tantazir sabah, kada ka rinƙa sa ma ran za ka kai wayewar gari. Wa khudh min sihhatika limaridika, ka yi riƙo da lafiyarka, don idan lokacin da baka da lafiya ya zo ya riske ka, to sai ne sai Allah ya kula da kai, ai ta rubuta ma ayyukan alkhairi." Ma'ana lokacin da kake da lafiya, kai wa Allah da'a, ka bi Allah. In baka da lafiya, to Allah sai ya kula da kai, ai ta rubuta ma kyawawan ayyuka. Sannan wa min hayatika limautika, ka yi riƙo da rayuwarka lokacin da kake raye, ka bi Allah, ka yi da'a. In mutum ya mutu, to sai Allah ya ji kansa ya masa rahama. Yana da kyau mu kula da waɗannan abubuwan, ‘yan uwa, mu san cewa rana tana tafiya, abubuwa suna ƙarewa, mu ma kwanakinmu yana ƙarewa, muna kusantar lahira. Allah ka datar da mu, ka wa rayuwarmu albarka. Wassalamu alaikum.